أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ci gaba da karatu mu cikin wani littafi mai albarka, littafi na Ahlari. Mun sai a daidai yadda malam yake cewa ya haramta ga baligi mai hankali ya kiyaye wato abubuwa kamar haka, wadda daidai yadda malam yake cewa fi ru'yatil fadli alal ghairi, mutum ya daina ganin ya fi wani akan wani, ya daina ganin fifikonsa akan sauran yan uwansa yan adam, kasancewar hakan zai ƙara mai girman kai, kamar yadda Allah maɗaukin sarki yana cewa fala tuzakku anfusakum, kada ku riƙa sarkake kawunanku kuna ce lallai ku masu gaskiya ne, ku masu wato adalci ne, ku masu wato tausayi ne, ku masu ayyukan alkhairi ne. A'a, kada ku riƙa alfahari kuna faɗin haka, domin hakan zai iya kai ku ganin cewa kun fi ‘yan uwanku, kuma hakan zai iya nuna kamar riya kuke yi cikin ayyukanku. Allah ɗauki sarki ya ce huwa a'lamu biman ittaqa, lalle Allah shine mafi sani ga wanda yake wato tsananin tsoronsa, yake tsananin wato ainihin kiyaye ka'idodinsa, yake tsananin wato ainihin bautata masa a yadda ya wato umarce mu mu aikata. Na'am, sai na gaba, alhamzu wal lamzu. Ya haramta ga baligi ya kiyaye wato ainihin abin da ake ce mishi hamzu, kifce, wal lamzu da yaface. Wato mutum ya ringa yi da wani alhalin baya son wani ya san yana yi da shi, ko a gabansa ya riƙa nuna shi a matsayin wani aibi ne da ya gani a gare shi don ya tozarta shi. To wannan shi ma haramun ne ga baligi mai hankali. Wato shi wannan hamzu wal lamzu fahuma ta'ibun nas, shine a aibanta mutane, wa izharu auratihim, da kuma bayyana sirrinsu, tattone al'aurarsu, wato abubuwan da ba sa so mutane su sani sai a riƙa bayyana shi ana wato ainihin tozarta su. Wal ifsadi bainahum, ana yin hakan ne kuma domin wato bata tsakaninsu da mutane. Fi mahdurihim, a gaba gare su suna halarce ne a wurin, wa gaibihim wa gaibatihim, ko ba sa halarce ko a ɓoye a bayan idonsu. Fa huwa haramun, duka wannan nau'in haramun ne yin haka. Allah ya kare mu, ya wato ainihin ba mu iko wurin kiyaye ayyukanmu, ya kara mana haƙuri da juriya, ya sa mu dace. An Allah ya kai mu sati na gaba za mu ci gaba daidai da malam yake cewa a abin da ya shafi wato ainihin al'abasu. Allah ya kai mu lafiya, ya ba mu ikon wato ainihin kiyayewa, ya sa wannan karatuka namu a cikin mizani, ya ba mu ikon ɗabbaka shi cikin daidai. Ma'assalam.